'Yan uwa masu albarka, barkamu da haɗuwa a cikin wannan halka ta gare ka mai azumi. Azumi ibada ce wacce Allah subhanahu wa ta'ala ya wajabta wa dukkan musulmi a faɗin duniya gabaki ɗaya. Yana daga cikin shika-shikan musulunci wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara ya wajabta ga bayinsa, duk wanda ya tsayu da shi to yana da sakamako na aljanna. Kasancewa azumi, duk wanda ya azumin watan Ramalana yana mai imani da Allah, sa'annan yana kwaɗayin ladan da ake samu, duk laifin da ya wa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya yafe masa. Shi sa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayyinatin min alhuda wal furqan faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu. Allah ce watan Ramalana wanda aka saukar da Alƙur'ani a cikinsa shiriya ce ga mutane, kuma bayani ne na shiriya da kuma rabewa tsakanin kaɗaita Allah da kuma shirka, sunna da bid'a, gaskiya da ƙarya. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: faman shahida minkum shahara falyasumhu. Duk wanda ya halicci wannan wata na Ramalana da lafiyarsa, mazauni gida ba kuma matafiyi ba, to wajibi ne ya azumce shi. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a hadithi ingantacce, hadisin Bukhari da Muslim, hadisin Abu Huraira, ya ce: buniyal islamu ala khamsin, shahadatu an la ilaha illallah, har ya ƙayyace wa saumi Ramadan, da azumin watan Ramalana. Azumin watan Ramalana, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin ruwayan Bukhari da Muslim, hadisin Abu Huraira har ila yau, ya ce: man sama Ramadana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Duk wanda ya azumci watan Ramalana daga farko zuwa ƙarshe yana mai imani da Allah, yana kwaɗayin ladan da ake samu na ibadojin da ake a cikin wannan watan, bai yi kasala ba, ba ganda ba nawa a tattare da shi, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Duk laifin da ya shuɗe tsakaninsa da Ubangiji an gafarta masa. Kaga jumla ce shartiyya, kuma jawabu shart ya fito a ciki dan ya ce man sama Ramadana. Kaga jumla ce shartiyya, fi'lu shart, imanan wa ihtisaba, sai ce ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Kaga wannan jawabu shart kenan, an gafarta masa duk wani laifi da ya shuɗe tsakaninsa da Ubangiji. Sannan azumin watan Ramalana yana gafartawa wato mutum zunubansa na shekara ɗaya. Bi ma'ana, ta dalilin azumin watan Ramalana Allah subhanahu wa ta'ala zai kankare maka zunubinka na shekara gabaki ɗaya. Shine hadisin Abu Huraira har ila yau, ruwayan Bukhari da Muslim, ya ce: as-salawatul khams wal jumu'atu ila al-jumu'a wa ramadanu ila Ramadan mukaffiratun lima bainahunna idha ijtunibatil kaba'ir. Salloli guda biyar, sa'annan kuma daga juma'a zuwa juma'a, sallolin nan guda biyar kowace rana ana kankare maka zunubai daga azahar zuwa la'asar, daga la'asar zuwa magariba, daga magariba zuwa isha'i, daga isha'i zuwa asubahi. Sai ya ce wa ramadanu ila Ramadan, haka kuma daga azumin watan Ramalana zuwa watan Ramalana ana gafar mukaffiratun lima bainahunna idha ijtunibatil kaba'ir, ana kankare wa mutum zunubansa abin da ke tsakankani in aka nisanci manya-manyan laifuffuka. Allah ya ba mu ikon nisantar manya-manyan laifuffuka don ya ƙidaya mu daga cikin ga wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake musu gafara.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.